Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau Juma'a 29 ga watan 1 shekarar 2021. Za mu karanto muku labaran duniya daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Sunana Isa Randawa tare da dukkanin abokan aiki na. Sai ku biyo mu sanu a hankali.
Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci Faransa ta dakatar da sayarwa Lebanon makamai, bisa kafa hujja da yadda ake amfani da nau'ikan makaman, ciki har da harsashen roba da hayaƙi mai sanya hawaye, kan dandazon 'yan ƙasar da ke tsaka da zanga-zangar lumana a shekara ta 2019. Amnesty cikin sanarwar da ta fitar ta ce makaman da Faransa ke sayarwa Lebanon na taimakawa wajen take haƙƙin bil'adama ta mabambantan fuskoki. Cikin sanarwar shugaban sashen da ke kula da hada-hadar makamai na Amnesty, Aymeric Elliom, ba wannan ne karon farko da Lebanon ke amfani da samfurin makaman na Faransa kan fararen hula ba. Domin ko a zanga-zangar shekara ta 2015 sai da jami'an tsaronta suka yi amfani da nau'ikan makaman wajen take haƙƙin bil'adama. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
Duk wanda ya saɓa wa dokar kaucewa kamuwa da cutar corona zai fuskanci hukuncin watanni 6 a kurkuku, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan sabuwar doka ɗaurin watanni 6 a gidan kaso kan duk wanda aka kama yana saba dokokin kariya daga cutar coronavirus. Shugaban ƙasa ya rattaba hannunsa a kan dokar ne a ranar Laraba a Abuja. Kamar yadda dokar ta ce sashe ta 33 da 4 na sabon dokan ya tanada, duk wanda ya saba wa wannan dokar za a ci shi tara, kuma in bai biya ba zai yi watanni 6 a kurkuku. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Hamad a Duniyar Labarai.
Rundunar sojin Najeriya ta tura wata tawagar zaratan soji mata guda 100 domin taimakawa wajen tabbatar da tsaro akan hanyar Abuja zuwa Kaduna, wanda ya yi ƙaurin suna sakamakon hare-haren da barayi da kuma masu garkuwa da mutane ke yi. Rahotanni sun ce wannan zaratan mata guda 100 wani sashi ne daga wasu 300 da za a girke a hanyar domin aiki da rundunar da take yaƙi da ɓata gari da aka yi wa lakabi da Operation Thunder Strike. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya yaba da matakin, wanda ya ce zai taimaka wajen samar da tsaro akan hanyar. El Rufai ya sha alwashin cewa girke dakarun zai taimaka wa matafiya da masu zama a yankunan tare da ƙarfafa wa 'yan mata wajen shiga aikin soja.
Ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya baiwa kamfanonin MTN, Airtel, Etisalat, Glo da sauran wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu lasisin yi wa al'umma katin zama ɗan ƙasa NIN don rage cunkoson al'umma. Ministan sadarwar Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya baiwa kamfanonin sadarwar na MTN da Airtel, Etisalat, Glo da sauran wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu lasisin yi wa al'umma katin zama ɗan ƙasa, wato NIN number, don a rage cunkoson al'umma a ofisoshin hukumar kula da shaidun katin ɗan ƙasa. Ministan sadarwa ya ba hukumar ne wannan umarni na bayan ya kafa kwamiti don magance buƙatun ma'aikata na NIMC a ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Hamad a Duniyar Labarai.
To duka-duka a ƙarshen labarin duniyar kenan. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da shirin namu. Kar ku manta, domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sai ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu na Duniyar Labarai domin samun shirye-shiryenmu da zafi-zafin su. Kafin na madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma waɗanda kuka ji muryoyinsu a wannan lokaci. Sunana Isa Sani Randawa da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.